Jiya da dare misalin ƙarfe 8:30 muna ofis, wani yaro ya zo da sauri cewa ga wani a kwance a ƙofar gidansu ko motsi baya yi a kwance. To nan muka je sai muka ga wannan bawan Allah a kwance baya motsi, babu wani gamsasshen bayani a tattare da shi. To a nan ne muka yi ƙoƙari muka tashe shi, ya tashi ya yi bayani, yana tashi sai ya ce mana mashin ɗin shi, mashin ɗin shi, kuma sai ya kuma yanke jiki ya faɗi.
Kawo Maltina, ta buɗe ta ba kowa, ta buɗe ta ba shi ya shanye. Kafin ma in sha sai da na ga ya shanye. Sannan sai na fara shan nawa. Na fara sha sai ya ce in ba shi kwankwan za ta zubo mashi kunun aya.
Cikin roba aka zubo, ta roba ce Maltina?
Ta roba ce Maltina. Ita ce za ta ba shi kunun aya. Ya karɓi roban to ni tun daga nan dai ban ma san me ya faru ba. Kawai na farka ne na gani safiya ta yi ana.
To masu bibiyan mu yanzu wannan wanda ya fara magana sunan shi Muhammadu Buhari, mazauni nan Amana kasuwa ne ko Amana mai maɗaci da ke nan hanyar Marabar Jos da ke Kaduna. To abin da ya faru da shi, wani mayaudari ne ya haɗu da shi da wata mayaudariya. Sai aka ɗauke shi a Naf Club da ke nan garin Kaduna yana acaɓa. Sai wanda ya ɗauke shi ɗin yake cewa za mu je da kai gurare da dama, idan mun gama ko nawa ne zan biya ka. Kawai sai ya ɗauke shi suka tafi da shi suka fara tafiya, sai ya kira waya yake ce ma yarinyar, dan Allah ga mu nan zuwa, idan kika zo ki ce a kawo mana abin ruwan sha mu sha. Ashe cikin abin ruwan shan akwai abin da ke sha maye koko baka san inda kake ba. Kawai da suka je aka bashi abin sha ɗin nan, ana tsammanin zoɓo ne ko Maltina, ya rasa inda yake. Kawai yana waye gari kawai an gudu da mashin an haɗa kai da wannan yarinyar. To daga baya kawai sai aka gan shi a kwance ne. To sai bayan ya farfaɗo ne muka zanta da shi, ya muna bayanin tiryan-tiryan yadda abin ya faru.
Eh to ni dai da suka kafa mini wannan abun na sha. To tun daga nan kuma sai na ji idona ya fara rufewa take a gurin, na ji jikina ya fara canzawa. Kaman bacci yana neman ya taso min ya fara kwashe ni. To kuma tun daga nan kuma ni ban ma san me ya faru ba. Kawai sai baccin ya kwashe ni.
Kuma ya aka so ka baka wani abu ka sha, shi ne muke so ka bamu labari.
Ina bakin NAF.
NAF Club nan Kaduna.
Eh. Idan ka wuce club ka wuce 212. To a daidai nan mutumin ya tare ni. Ya ce za mu je unguwan shanu mu dawo. Zai yi fira ne amma zai biya ni. Duk yanda duk daɗewan da muka yi zai biya ni. In sha Allahu. Na ce to shikenan ba matsala. Na ce to mu je. Na ce to mu je. Sai ya ce to shikenan. Ya hau mu tafi. Mu zo nan ma mu manta layin ma. Mu shiga nan, mu shiga nan. Mu shiga nan, mu shiga nan, sai ya ce mu fito ba nan layin ba ne. Sai muka zo cikin layin sai ya ce yauwa nan ne. Ya ce yauwa nan ne. To sai ya kira ta a waya, kina ina? Ta ce tana gidan antinta ne. Amma da Allah ɗan yi haƙuri ga ta nan. Wance ta kawo ruwa, za ta kawo ruwa a sha sannan sai ta ƙaraso. To sai ta kawo ruwan, ta kawo wannan Maltina, ta buɗe ta ba kowa, ta buɗe ta ba shi ya shanye. Kafin ma in sha sai da na ga ya shanye. Sannan sai na fara shan nawa. Na fara sha sai ya ce in ba shi kwankwan za ta zubo mashi kunun aya.
Cikin roba aka zubo, ta roba ce Maltina?
Ta roba ce Maltina. Ita ce za ta ba shi kunun aya. Ya karɓi roban to ni tun daga nan dai ban ma san me ya faru ba. Kawai na farka ne na gani safiya ta yi ana.
To amma da ya ce ku je unguwar shanu, lokacin kun zo unguwar shanu ne?
Mun zo unguwar shanu sai da muka je ma nan, Bakin dogo can a Bakwa. Sai na ce mashi akwai hanya da za ta dawo da mu nan unguwan shanu. Za ta dawo da mu unguwan shanu, sai naka dawo da shi hanyar unguwan shanu. Sai muka zo muke shiga layukan nan, ya ce min yauwa ga layin nan. Ya kira ta, in ka ji kiran wayan da yake yi ba ka taɓa ɗaukan cewa a'a cuta ne zai mun ba.
To amma kai za ka iya gane layin ko gidan?
Ni zan iya gane layin.
To ta ina ne za ka gane? To gidan za ka iya ganewa?
Gidan da ta shiga gaskiya ba zan iya gane gidan ba.
Layin kawai za ka iya gane.
Zan iya gane layin da yanda muka zauna.
To amma mashin ɗin wane iri ne?
TVS ne baƙi sabo.
Zai kai nawa yanzu?
Sabon mashin ɗin?
Eh.
Watan shi bai wuce wata 3 ba.
Eh, nawa aka siye shi?
1,300,000. Ni ma dai kawai tsautsayi ne. Amma tabbas ko fiya wata ka bani bana sha.
To kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan Gadar Gayan ne, kusa da Gadar Gayan, Amana mai kasuwa.
Yanzu wannan ya zama mai izina ga sauran 'yan uwanka masu wannan sana'a, idan an ba su abin sha kada su ansa kenan?
Gaskiya. Eh, kuma ba kowa ma ke shan wannan abun ba.
Ali Babba shine shugaban JTF na unguwar Shanu, kuma a unguwar Shanu suka tsince shi kamar magawa lokacin. Ya mana bayanin yadda aka yi suka gan shi da kuma ceton da suka bashi.
Jiya da daddare misalin ƙarfe 8:30 muna ofis, wani yaro ya zo da sauri cewa ga wani a kwance a ƙofar gidansu ko motsi baya yi, a kwance. To nan muka je sai muka ga wannan bawan Allah a kwance baya motsi, babu wani gamsasshen bayani a tattare da shi. To a nan ne muka yi ƙoƙari muka tashe shi, ya tashi ya yi bayani, yana tashi sai ya ce mana mashin ɗin shi, mashin ɗin shi, kuma sai kuma yanke jiki ya faɗi. Nan muka ɗauko shi muka kawo shi ofis, muka kira ofis ɗin 'yan sanda wanda muke ƙarƙashin su, muka musu bayani, sai suka umarce mu da mu kai shi asibiti da halin da ake ciki mu ci gaba da ba su bayani, kuma muna kan haka. Bayan mun kai shi asibiti an dudduba shi, sai muka dawo da shi ofis. Muna tare da shi tun jiya da daddare har zuwa yau da safe. Da ya ɗan samu ne muka fara mai tambayoyi me ya faru, sai yake ba mu labarin wani ne ya ɗauko shi daga wajen Naf Club cewa ya kawo shi unguwar Shanu za su yi taɗi. Amma zai kawo shi ya mai da shi ko nawa ne zai biya shi. To bayan ya kawo shi, shi wanda wancan ɗin sai ya kira wata yarinya a waya. Yarinyar sai ta fito da roban Maltina guda biyu, ta ba shi ɗan acaɓan ɗaya da shi saurayin nata ɗaya a bayanin shi wannan. To saurayin shi ɗan acaɓan bai sha ba, saurayin sai da ya shanye nashi, ɗan acaɓan na gani, sannan shi ma ya samu confidence na ya sha. Yana sha kuma daga nan sai yanke jiki ya faɗi, bai ƙara sanin komai ba, ba mashin ɗin shi, ba wayan shi, ba kuɗaɗen shi da ke aljihun shi. Bayanin da yake mana kenan, in ɗan baka san mutum ba ya baka abu, duk yadda kuka haɗu da shi, duk yadda kuka kai ga yin fira ya baka abu kar ka ansa. Eh, saboda halin rayuwa yanzu rayuwa ba tabbas.
Daga nan yaya za ku faɗaɗa binciken?
Eh, yanzu za mu miƙa wannan tunda ya samu, za mu kai shi gurin 'yan sanda yanzu, za a ɗauki bayanansa, daga nan za a faɗaɗa bincike. In Allah ya yarda za mu yi dukkanin mai yiwuwa don mu ga in akwai wanda yake da masaniya a nan unguwar akan wannan abun, in Allah ya yarda za mu nemo shi, in Allah ya yarda.
Abin da ke faruwa al'umma, idan ba ku san mutum ba, kada ku kuskura ku karɓi abu a baku ku sha. To yanzu gashi nan an karɓe mashi mashin ɗin wajen naira miliyan 1,300,000, kuma mashin ɗin da yake amfani da shi ne yake ciyar da kanshi, kuma gashi matashi. To al'umma, kullum kiran da muke yi musamman masu irin wannan mugun halin, ku ji tsoron Allah, wannan abin da kuke bai dace ba. Yanzu da a ce bai tashi ba ya mutu, haƙƙi na kanku. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiya.
Harkar daudu ana ganin ta da cewa wasu maza ne suke ƙoƙarin su mai da kansu da siffar mata. So da dama a cikin sana'ar ta daudu wasu haka suka ɗauke ta a matsayin sana'a, wasu kuwa sun ɗauke ta a matsayin jarabta. Abdullahi Abdul, wanda aka fi sani da Z Baby, ya ɗauki tsawon lokaci yana yin wannan harka ta daudu, daga baya ya ga cewa abin bai dace ba ya ce ya tuba. Mun zanta da Abdullahi Abdul, wanda aka fi sani a lokacin da yake daudu ake kiransa da Z Baby, ko ta yaya ya fara wannan harkar ta daudu?
Ina harkar daudu hakan ga tare da daudu, amma yanzu na tuba gaba ɗaya na daina. Saboda gaskiya ko masu yi ma Allah shirar da su muna tsoron Allah. Kawai Allah ne da ya ji hankali na daina saboda a gaba, saboda rayuwa duniya sai a hankali. Kamar rayuwanka za ta kasancewa wani abu kuma za ka je gobe kiyama Allah zai wannan ƙyanka ko? A kuma haka shine ba kyau.
Amma a yanzu alhamdulillahi tallar goron nan alhamdulillahi mun ci mun sha, mun gode wa Allah. Suna son namijin goro jama'a, kuma suna son shi, yana wanke mara, yana komai. Amma yana wanke mara kuma yana aikin maganin mura in ka haɗa shi da tantan. To amma a yanzu da rashin kuɗi ya kawo mun daina sayarwa, sai dai mu siyo daushe. Mun siyo daushe 1,500 mu siyar mu samu na abinci sai mu zauna. Ba wani wahala. A lokacin nan ba wani wahala, amma a yanzu na daina, alhamdulillah na gode wa Allah. A lokacin nan ba wahala, muna samun kuɗi. Muna sayar da abinci a nan gangare inda muke Spire. Babban gate na wajen shiga Murtala Spire. A nan muke saida tare da wata uwar gida ta. Amma yanzu mun daina, ina sai da goro na kawai.
Daga bisani Abdullahi Abdul, wanda aka fi sani da Z-Baby, lokacin da yake harkar tasa ta daudu. Mun ƙara da tambayarsa kuma ya bayyana mana dalilin ko me yasa ya bar wannan harka ta daudu.
Saboda na ga abubuwa da dama suna faruwa sai a hankali. Saboda mutum a rayuwar shi dole mutum ya canza, bai san yadda abin da zai damu in ya je a gaba wajen Allah. Haba oga, in kwatanta maka yadda ake yi. Ai wannan abu ya riga ya wuce ko a da ne, amma a yanzu ya riga ya wuce kawai, saboda ba na son sunan. Dan duk wanda ya min sunan ma muna rigima muna faɗa. Saboda haka ba na so suna na Abdullahi kawai. Eh, muna sayar da abinci, ai muna samun kuɗi ko? Yanzu an ce abinci ba sai mata ba? A ba na da su. Maza su ne abokaina kawai. A Kano aka haife ni. Wannan ka san wannan dutsen Dala? To nan bayan dutsen Dala ka san makarantar Malam Musa? Ka san Sharar Five? A nan aka haife ni. A nan iyayena suke. A nan? Na ƙulla nan shekara 5 ina zauwa. Ka san kana zama tare da mata, gidan kuɗin mata ne, kana zama tare da su yau da gobe za ka iya ɗauka abubuwan ƙinsu. Kuma kana sai hawa oga za ka ce na faɗa ma na an yi ritaya. Saboda na ga tunanin da rayuwa take tafiya sai a hankali saboda sakamako wajen Allah.
Abdullahi Abdul, wanda aka fi sani da Z-Baby, a lokacin da yake ta harkar ta daudu, daga ƙarshe ya miƙa wa Allah godiya da ya ga ya daina wannan haraka ta daudu.
Alhamdulillah na gode wa Allah tun Allah shirya da ni na gane komai, ina ƙara godiya Allah ƙara shirya da kuma masu yi ma Allah shi ƙara shirya da su. Ko a yanzu in Allah ban kuɗi ina nema in yi aure insha Allah.
Hakan dai yana dai da kyau a rayuwa, duk abin da ka hango bai dace da kai ba ko kuma bai da kyau ka yi ƙoƙari ka tuba.
Anas Garba Gusau.
Har ma a waƙar da yake ya ce mun zo mu yi sana'an mu gaida ɗalibai. Akwai abubuwan da ya yi na ban sha'awa. Shata bai samu zuwa ba. Bayan makonni 2 sai ga kwaran kwatsan ga Shata ya zo campus. Ya zo ya iske muna ƙwallo. Nan take Shata yi wa goalkeeper waƙa. Rara zai iya haka? Ba zai iya ba.
Batun yadda wasu daga cikin al'umma ke danganta mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da marigayi Dr. Mamman Shata, lamarin da ya karaɗe duniyar yanar gizo. To a wannan karan mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin malamin jami'a sannan kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, Professor Alhassan Katsina, ya mana ƙarin bayani game da yadda al'umma ke danganta wayannan mawaƙa guda biyu.
Sunana Alhassan Adamu Katsina. Shata ba 'yan siyasa yake wa waƙa ba. Shata ya nuna baiwa daban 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 na nuna cewa shi ɗan baiwa ne. Kuma Shata Hausar da yake amfani da ita kalmomi ne masu sauƙi amma sai an maka fasara. Wanda ya sa jami'o'i yanzu a duniya ba ma nan cikin Najeriya ba. A waje yau akwai jami'o'i wajen guda 5 a manyan ƙasashe na duniya inda ake karanta da Hausa tun daga diploma har PhD.
To waƙoƙin Shata suna cikin waƙoƙin da ake amfani da su. Shi ko Rara mawaƙin 'yan siyasa ne, kuma Hausan zamani yake yi. So saboda haka ka kwatanta Shata da Rara, haka ce Rara ya fi Mamman Shata. To wani abu ne mai ban mamaki. Bari in baka misali. Muna jami'a, ina Assistant Secretary General. Muna ranar ɗalibai. Muna wannan biki ne na mako guda muke yi a jami'a. Mamman Shata. To wani abu ne mai ban mamaki. Bari in baka misali. Muna jami'a, ina Assistant Secretary General. Muna ranar ɗalibai. Muna wannan biki ne na mako guda muke yi a jami'a. Muna gayyato manya-manyan mawaƙanmu na ƙasar Hausa, har da shi Shata. Mun gayyato Ɗan Ƙwairo, Ɗan Ƙwairo ya zo yi mana wa. Har ma a waƙar da yake ya ce, mun zo mu yi sana'a mu gaida ɗalibai. Akwai abubuwan da ya yi na ban sha'awa. Shata bai samu zuwa ba. Bayan makonni 2 sai ga kwaran kwatsan ga Shata ya zo campus. Ya zo ya iske muna ƙwallo. Nan take Shata yi wa goalkeeper waƙa. Rara zai iya haka? Ba zai iya ba. Akwai abubuwa da waɗanda Shata ya nuna baiwa, wanda ya sa masana suke ganin har ya ɗara manyan mawaƙa irin su Ɗan Ƙwairo, irin su Salisu Jankiɗi, Allah ya gafarta musu da shauransu. Ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama waƙa. A cikin waƙan yana cewa a bashi dan gangan shi. Can sai ya ce to a bashi dan darajar manzo ba kiɗi. Kuma waƙa ta tafi rau da zaƙi da daɗin ji. Rara zai iya haka? Akwai ya an gayyace shi Amurka. Yana sauka airport. Abinda Bature bai taɓa gani ba, kawai aka tada kalanguna. Yana Shata baƙon Amurka. Turawa suka zo suka yi ta mamaki. Ye mako ɗaya yana waƙa a Amurka. Bai taɓa zuwa Amurka ba, amma ye wa abubuwa da dama waƙa a Amurka. Waƙoƙin da aka yi documenting ana ma karantar da ɗalibai da su. Shata ikon Allah ne. Shata duk kuɗinka, duk mulkinka, baka isa ka sa Shata ya yi maka waƙa ba. Dan karan kanshi in ya ganka zai maka waƙan da har duniya ta ƙare ba za a manta da kai ba.
Wasu ma za su iya cewa shi ma wannan mawaƙi ya maga wata mai zogale ya rangaɗa mata waƙa kuma waƙan ta ɗaukaka.
Yunwa ya ji. Yunwa ya ji. Kwatanta Mamman Shata. Shekara nawa Rara yana waƙa? Shekara nawa Mamman Shata yana waƙa? Kuma Mamman Shata ya taɓa nanata waƙa? Shi bai ma nanatawa? Ya sake mata fasali? Kuma abu guda? To Shata ya wuce haka.
Muna godiya ta yadda kuke bibiyar.
A DITV Alheri Radio inda muke shirin mu shakata, muna tare da Osama Yarima.
Yaron Yariman
Yaron Yariman Kazaure. Mai faɗin jihohi a local government, kowane local government a Najeriya yana iya faɗi.
Kowane state.
Kowane state.
Zan faɗi local government ɗinsa.
Yanzu misali muka ce ka fara da Zamfara.
Zamfara 14 na ƙarshe kenan da state ɗin ai. Zamfara akwai A ɗaya, Anka, Bakura, Birnin Magaji, Bukuyum, Bungudu, Gommi, Gusau, Ƙaura Namoda, Maradun, Maru, Shinkafi, Talatan Mafara, Tsafe, sai Zurmi. Shikenan.
Ba mu Imo to, Imo.
Imo kaman Jigawa yake 27. Kaman gidana. Da Jigawa da Borno da Imo 27 bakwai. Imo daga A, Abo Imbesi, Hezo Imbesi, Eheme Imbono, Izini Heto, Ideato North, Ideato South, Ideato Oboma, Ikeduru, Isile Imbono, Isu, Mbaitoli, Ngudu Okpala, Njaba, Nkwara, Iwangele, Obuwo, Oguta, Ohaji Egbema, Okigwe, Onimo, Orlu, Orsu, Oru East, Oru West, Owerri North, Owerri South, Owerri Municipal.
Faɗi na babban jiha.
Arewa, bari in kore shi.
Borno. Faɗi na babban jiha Borno.
Borno 27 kamar Jigawa hima.
To, guda nawa?
Daga A, Abadam, Askira Uba, Bama, Bayo, Biu, Chibok, Damboa, Dikwa, Gubio, Guzamala, Gwoza, Hawul, Jere, Kaga, Kalabalge, Konduga, Kukawa, Koyar Kusa, Mafa, Magumeri, Maiduguri, Marte, Monguno, Mobbar, Ngala, Ingaze, S ƙarshe Shani.
Wai wani jihohi ne suke ko kuma wani ƙananan hukumomi ne suke kamanceceniya da juna?
Da wanda suke daga nan Kano akwai Bunkure, a Katsina akwai Bakori, a Zamfara akwai Bakura, a wannan Cross River akwai Bekwara.
To masu keke fa, ƙananan hukumomi da suke da ke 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 suka fara da ke.
Da wanda suka fara da ke a ƙananu ai suna da yawa, su 63 ne.
63? A to kar mu je nan. Wanne ne guda tara?
Yanzu a guda takwas dai, guda wannan akwai guda Z guda bakwai a Najeriya.
Z guda
A Kebbi akwai Zuru, a Zamfara akwai Zurmi, nan Kaduna akwai guda biyu, Zangon Kataf da Zaria. A nan Katsina akwai Zongo, Bauchi akwai Zaki, Taraba kuma akwai Zingo. Kuma akwai T Najeriya guda 20 wanda suka fara da T a
Ba kamin ka lissafa guda 20. Arewa, wasu suna ganin kamar ƙananan hukumomi kawai ya sani. To an ce ka san abu yadda ake rubuta lambobin mota.
Kowace lamba.
Akwai a kace kuma akwai su kalmomin da ba a rubuta da mota, wani kalmomi?
Da I da O.
To saboda me?
A haka ba su amfani.
To ba mu misali.
Ba mu misali.
Ikeja.
Ikeja KJA ai.
Oh, ba a sa I ɗin.
Ba a sa I ɗin.
To saboda?
Saboda ba su amfani ma a lamba.
Owerri fa.
Kwata-kwata ba su amfani a lamba.
Owerri fa.
Ba su amfani.
Owerri fa.
Eh?
Owerri fa.
A hima ba amfani da lamba.
To sai dai a rubuta
Ya ake rubuta Owerri?
Ina waya ware.
Owerri.
Owerri. Wannan Owerri za ka ce Owerri ai.
Kaji kabila.
Owerri, Owerri.
Imo kenan. Amma ka ce Owerri ai ban gane ma Yawwa.
To, Owerri.
Akwai O, akwai W R R W R A. Haka ake rubuta.
To kamar lokacin da kake lissafi, kamin mu tambaya ta ƙarshe.
Ogana kira.
Kai ina ka koyi waɗannan abubuwan?
Wannan abu daga Allah ne, baiwa ne daga Allah.
Baka taɓa shiga aji ba.
Ko aji ban taɓa shiga ba. Ko aji ban taɓa shiga ba.
Shi Cali Cali ya samu aikin shi, mulkin shi ta hannun fin ƙarfi. Amma wanda ya ƙwace ya samu abu da kuma wanda ya bi yadda jama'a da umarnin shi suka bashi abu ba daidai ba ne. Wannan mandate ne na mutane.
To jama'a, yanzu wannan wanda ya fara magana sunan shi Honorable Dr. Aliyu Muhammad Waziri Ɗan Marayan Zaki. Idan ku tuna, ba sabon abu ne gurin shi yadda yake yawan magana akan shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Tchiani, akan yadda irin yake ganin kamar yadda mulkin shi ba halattaccen mulki ba ne. To yanzu ya ga ya dawo kan daidai, shine ya bayyana ra'ayin shi akai.
Kwanakin baya ana ji kana yawan taɓa shugaban ƙasar Nijar, yanzu an ji shiru, ko ya cimma muradunku da kuke so ya cimma?
Eh, abin da muka gaya masa dama muna sai ya gane bambancin aya da tsakuwa ne.
Shi wa kenan?
Shi shugaba Cali na Cali Cali na ƙasar Nijar. Abin da ya sa muka faɗi haka shine a lokacin da yake wannan suna muke kiran shi da Calin Cali Cali, lokacin da kan shi yake rawa. Amma tun da yanzu ya fuskanci alƙibla akan harkar siyasa, ya gane matsayin mu da mutuncin mu 'yan siyasa da kuma wanda muke tare da cikin gwamnatin jami'an tsaro da kuma gwamnati ta ƙasa Najeriya mai albarka, wadda ke ƙasar nan ita ce shugaba a cikin nahiyar Afirka baki da ƙasashe 54. To ba za mu yadda wani ya zo sa mana ƙasa ido ba. Mun san akwai ƙananan matsaloli a cikin gida, babu ƙasar da bata da matsala yanzu a duniya. Wata ƙasa da ake ganin ita ce America ce ake ganin ta fi girma, ita ma tana da malaka a cikin gidanta da waje. Domin tana fama da matsalolin tsaro a gabas tsakiya da yankinta. Yanzu tana nan tana roƙon wani yanki ma na wani teku a buɗe mata. Kuma tana ta ƙoƙarin tsakanin Rasha da Ukraine. Kuma tana ta ƙoƙari tsakanin Palestine da ita karan kanta. Ya za a samu daidaituwa? Ya za a samu matsala tsakanin wannan da wannan? Ya za a samu warwarewa? To duniyan gaba ɗaya rikici take, ba ma ƙasa ba. Shi Cali Cali ya sa Cani ya samu aikin shi, mulkin shi ta hannun fin ƙarfi. Amma wanda ya ƙwace ya samu abu da kuma wanda ya bi yadda jama'a da umarnin shi suka bashi abu ba daidai ba ne. Wannan mandate ne na mutane. Wancan kuwa a cikin dokar demokuraɗiyya da ta jaddada a duniya fashi ne da makami. Dan bayan da zaka kama mai gidanka kulle kana mai gadinsa, cin amana ne. Ka fahimta? To ka hau mulki ta cin amana. Da wanda kuma mutane suka bi mutum ƙato bayan ƙato, ƙatuwa bayan ƙatuwa, dare ba rana suka zaɓe suka ce sun yarda wannan shugabance su ba daidai ba ne. To akan haka ne muke sai ya gane Najeriya daban, Nijar daban. Saboda mu Nijar da 'yan Nijar mafi yawancin su al'adun mu ɗaya ne da su. Bakin su muke ba, ba kuma guje musu muke ba, amma halaye su ne saka wanda bai daidai da mu ba za mu gaya musu su gyara. Saboda haka idan ya gyara a shirye Najeriya ita uwa ce ta kowa, zan mu rungume shi mu tafi, dama ɗanta ne.
Ka fahimta? In kuma ya ce a'a ba haka ba, to hanyar jirgi daban na baro daban. Eh.
To masu bibiyar mu tun daga ƙasar Nijar da Najeriya, da fatar dai kun ji abin da Honorable Aliyu Muhammad Dan Marayan Zaki ya faɗa, ban san menene ra'ayinku ba akan maganar tashi ba.
Ne yaudara, saboda yaudara wani abu ne wanda baka san yanda zai kaya ba ko yanda ƙarshen shi zai kasance ba, saboda zaka iya yaudaranta daga baya ka zo kana da ka sani ka shiga wani cikin wani irin masifan da ba ka iya cire kanka ba. Saboda irin wannan case ɗin sai ka shiga wani bala'i ka rasa ma me ke damun ka, baka san cewa ka bar baya da ƙura ba. Wannan abin na mun ciwo sosai. Wannan dalilin yasa na fito media saboda al'umma su sani cewa dan Allah duk wanda ya gan bidiyon nan zai iya kai mata ya ba ta haƙuri, ya ce mata ni yanzu na tuba, kuma da gasken gasken insha Allah zan aure ta with all my heart.
Kai, rayuwar nan akwai mutane iri-iri. Wannan wani wuri sunan shi Abubakar Sadiq, ana ce mashi Sadiko. To abin da ya faru da shi, ya yi soyayya da wata yarinya tsawon lokaci, har ya kai ya ce ba abin da ba ta mashi a rayuwa. Kawai ya zo ya ce ba zai aure ta ba, ya mata wulaƙanci. To da ya tashi kawai sai Allah ya kai shi wata jiha a Najeriya, Anambra, kamar ƙasashen Inyamurai ne a nan Najeriya. Kawai sai ya haɗu da wata budurwa yana so ya yi fira da ita. Su kuma a al'adar su sai an yi bincike na cewa a gaya ake, ita ta iya irin wancan binciken nasu. Kawai tana bincikowa ta gano cewa yarinya kamar boka ce, take cewa to akwai tana mashi baƙar addu'a, idan bai koma mata ba wallahi tallahi rayuwar shi za ta ɓalɓalce. To shine ya yanke shawara yake cewa bari ya zo ya ba da labari domin ya roƙi al'umma idan sun ga wannan bidiyon, idan sun san yarinyar, su yi ƙoƙari su taya shi ba ta haƙuri ko addu'a, ko idan ita yarinyar ta ga bidiyon ta yafe mashi, ko mutane su taya shi da addu'a Allah ya sa ta dawo tana son shi. To yanzu yayi ta so shi dan saboda an ce rayuwar shi za ta lalace. Bari mu je ku ji yadda muka zanta.
Gaskiya wani abu ne yake tafe da ni wanda yake taɓa min zuciya sosai, wanda duk lokacin da na tuna abin na sa ni kamar in yi kuka. Ina ma yin kukan ma ina zub da hawaye saboda wata budurwata ne na aikata mata abin da bai min daɗi ba kwata-kwata. Wannan dalilin ne ya sa ni na zo nan wajen na yi deciding saboda ina son faɗa ma duniya irin abin da na mata cewa ban ji daɗi ba, don kawai Allah ya sa wani ya iya nuna mata bidiyon ko da sau ɗaya ne ta iya samun wani waje a zuciyarta ta yafe min.
To wani za a iya cewa irin kasafai gashi a media kuma kana so a nuna ka, wannan abu wani irin abu ne kake so ka faɗa ma al'umma su sani har su taya ka zuwa ba wannan budurwar taka haƙuri?
Gaskiya abu ne wanda babu daɗin ji, abu ne wanda mummunan abu ne gaskiya, abu ne wanda aka ce yaudara, duk abin da aka ce yaudara ba ƙaramin abu ba ne, a ce ka yaudari mutum ka ci amanan shi, gaskiya abu ne wanda yake taɓa mutum, wanda mutum ba zai iya yafe ma ba. Na yi ƙoƙari in je in ba ta haƙuri amma har yanzu kallo na take a matsayin macuci.
To a iya cewa ka ce yaudara, akwai yaudara ta rashin aure, akwai yaudara ta cin amana, akwai yaudara ta ansan kuɗi. Kai wace irin yaudara ne ka mata?
Gaskiya yaudara ne na cewa zan aure ta amma kuma na ƙi aurenta. Saboda wasu banzayen dalilan kawai da nike da su, saboda kawai in guje ma aurenta. Abin kuma na taɓa ni yana ƙona min zuciya. Yanzu na dawo na gane kuskure na, ina ƙoƙarin Allah ya sa ta yafe min.
To abin da muke so mu ji, wani irin zama kuka yi da ita lokacin nan na amana tsakaninka da ita, da kuma abubuwan da ya sa kake ganin a soyayyar ku cewa ta ci amanarka.
Gaskiya ta min biyayya sosai. Ta yi abubuwa da ba ta da bambanci da mata. Ta min biyayya irin kamar na riga na aure ta. Duk abin da nake so a wajenta ba ta cewa a'a, ko me na tambaye ta tana min. Akwai kalaman da bai kamata in furta ba saboda yanayin mutane. Wani zai gan cewa abin ya muzanta da yawa. Ta yi ƙoƙari, ta sha wahala. Gaskiya abin na taɓa ni sosai.
To akwai abin da ya jawo hankalinka ko ka haɗu da shi ko yake damun ka da kake cewa bari ka zo ka faɗa ma duniya abin da ya haɗa ku da ita kuma kake so ka ba ta haƙuri?
Abin da ya faru da na je ƙasan Inyamurai, sai Allah ya sa na haɗu da wata sabuwar budurwa muna soyayya, sai ta ce bari ta yi bincike game da ni a wajen gunkinta. Sanda ta je ta duba sai ta gan cewa akwai matsala a rayuwana sosai. Akwai wacce na taɓa cin amananta, wacce na aikata mata abin da kowane ranar duniya sai ta tsine min. Tana mun baƙar addu'a, in ta yi sallah zai yi mugun wahala ba ta yi addu'a akan wannan abin ba. To wannan dalilin ne ya sa Yarinyar ta ce wai ya kamata gaskiya in je in ba da haƙuri sosai ma yarinyar nan da na ɓata ma rai, cewa ita ba za ta iya aure na ba, saboda already ta duba ƙaddara na cewa na riga na aikata kuskure. Ni karan kaina ban yarda da abun ba, amma da ta tsaya ta bani misalai kuma ta gaya min abubuwan da zai shiga ƙwaƙwalwa na, wannan abin ya bani tsoro. Na ce gaskiya ni ma na yi nazari akan abin da na mata, shi yasa na ce bari in zo in ba ta haƙuri, in ba ta yi aure ba ta yi haƙuri, ni yanzu zan aure ta. Kuma har yanzu ita yanzu gaskiya ba ta so na, kawai tsana ne kawai a zuciyanta, ba abin da take yi in ban da tsanan da take min.
Ita waccan ta wadda ka haɗu da ita a ƙasashen Inyamuran, akwai wasu abubuwa da ta gaya maka ka yi wanda baka kyauta ba, ko za ka iya faɗa mana wasu daga cikinsu?
Gaskiya ta gaya min.
Kamar me da me ta faɗa?
Ta gaya min abubuwa da yawa wanda ban kyauta ba gaskiya. Wasu abubuwan sun yi muni ne da yawa.
Waɗanda za su iya faɗuwa kamar da me da me?
Gaskiya waɗanda za su iya faɗuwa shine na mata alƙawarin da azim tabbacin cewa dole dole sai na aure ta ko da zan mutu.
Irin kamar cikin kyautatawa, kamar wace irin kyautatawa ta maka? Akwai kyautatawa abinci ko kuɗi ko wani abu ko?
Gaskiya na ɗaya tana dafa min abinci, tana min wanki, ba mu yi aure ba, tana min abubuwa da yawa, abubuwa kala kala, ba wanda ba ta min gaskiya. Tana min duk abin da na tambaye ta tana min. Ko meye na ce mata ta min za ta min. Ita ba ta da wani matsala, ba ta da wani damuwa. As long as kawai tunda na riga na furta mata, na ba ta garantin cewa ni fa zan aure ki. Wannan dalilin ya sa kenan nike ba da haƙuri.
To lokacin da ka zo ka ce za ka fasa auren ta, wane irin dalilai ka bata?
Gaskiya akwai matsalan da aka fara. Mun fara soyayyan ne ba sanin cewa na yi bincike sosai a kanta ba. Abin da ya sa kenan na fasa aurenta. Amma kuma saboda wasu dai matsaloli dai haka dai, dalilai dai ɗan ƙananu wanda ba wani dalili ba ne mai ƙarfi dai. Amma to me, saboda irin rayuwar da nake son in yi, shi ya sa kawai na ce mata gaskiya ni ba zan iya aurenta ba.
Yanzu akwai abubuwan da za ka iya faɗa mana cewa ita wadda waccan ita bokanyar budurwar taka ta faɗa maka yake cewa abin da baka samu ba ko matsalar rayuwarka yana da
Amma to me, saboda irin rayuwar da nake son in yi, shi ya sa kawai na ce mata gaskiya ni ba zan iya aurenta ba.
Yanzu akwai abubuwan da za ka iya faɗa mana cewa ita wadda waccan ita bokanyar budurwar taka ta faɗa maka yake cewa abin da baka samu ba ko matsalar rayuwarka yana dangantaka da addu'o'in da wannan yarinyar take maka?
Gaskiya ta faɗa min sosai.
Kamar da me da mene?
Kamar irin yawan samun aikina na kuɗaɗe, tana cewa irin yarinyar ma ta ce ma in tsaya in kalla rayuwana na baya da rayuwata ta yanzu. Dole ni karan kaina ta san cewa akwai abubuwan da ni na yi missing wanda ba wai sai ta zo tana fayyace min ba. In tsaya in yi nazari da kaina da kaina, ba wai sai wani ya zo yana faɗa min ba, saboda ta san cewa ni ban yarda da wani abun tsafi ba, wani abun bokanya ba, ban yarda da komi game da irin wannan abubuwan ba. Wannan dalilin ya sa, saboda in ta ci gaba da magana dole zan iya ce mata ƙarya ne ko wani abu haka. Saboda yanzu a nan arewa mutane da yawa sun yarda cewa asiri baya aiki, boka baya aiki, mutum bai isa ya gaya ma abin da ba zai iya faruwa da kai ba. Duk wannan ba haka ba ne. Duk inda ka ga an ce ma asiri baya aiki, to wajen ba sa aiki da asiri ne. Amma in ka shiga harkar masu asiri dole za ka san asiri na aiki.
To wannan yarinyar anguwarku ɗaya da ita ta nan inda garin da kake ko kuna da bambancin anguwa?
Gaskiya unguwar mu ɗaya da ita, amma muna ɗan nisa da unguwan. Kamar ni ina ta ƙarshen unguwan, ita ma tana ta ƙarshe.
To amma ka je gidansu ko ka bincika ba ta nan ko ka yi ƙoƙarin da za ka yi ka ganta ba ka ganta?
Gaskiya na je gidansu.
To wane labari ka samu ko wane bincike ka yi?
Gaskiya labarin da na samu, ta ce ta tsane ni. Ta ce ko mai sunana ta ji kawai tsine mai take yi. Kuma na yi ƙoƙari na je na samu babanta, na ce don Allah ina son a bata haƙuri saboda gaskiya ni na yi kuskure. Ina son yanzu zan aure ta. Babanta ya ce kar in damu zai mata magana. Da babanta ma ya mata magana, ta ce gaskiya ko mutuwa za ta yi ba ta iya aure na ba.
Yanzu abin da muke so mu sani, shin soyayya ta ce ta dawo yadda kake son ta ko dan an ce maka rayuwarka tana cikin damuwa ne Idan baka aure ta ba, ko cutarwar da ka mata ne kake gudun ta dawo maka, ko soyayya ta ce ta dawo ta Allah kake son ta?
Gaskiya ina son ta don Allah, amma kuma gaskiya saboda tsoron damuwan da aka ce zan shiga ne. Saboda an tabbatar min da cewa duk da an ce ba ni musulmi ne, ban yarda da aikin boka ba, amma wannan budurwa ta ɗin ita bokanya ce.
Ta can ƙasashen Inyamurai.
Ta ƙasashen Inyamurai, amma ta tabbatar min da cewa 50% cewa lallai lallai ya kamata in koma ma yarinyar nan, in ba haka ba zan iya mutuwan wuri, zan iya kamuwa da wani cuta wanda ba a san abin da ke damuna ba, a ƙalilan lokaci zan mutu. Saboda ni ma abin na bani mamaki, to ta yaya yarinyar za ta iya min haka? Irin me alaƙan yarinyar da jini na da za ta tsine min in ba mamata ba ce? Ko ni ma karan kaina ina mamaki, ina cewa mutum ba mamanka ba kawai sai ta tsine ma ya kama ka, for what reason?
Yanzu kamar wani abu ne kai wanda zai iya faɗuwa kake ganin ka mata kai ma baka kyauta ba?
Gaskiya ƙaramin misali, na taɓa ce mata ta zo, kuma da ta zo inda nike ta zo ta tadda wata irin wannan ne nike so sosai azin na zo kawai na nuna mata, na ce mata kin gan matan da zan aura, ke ba zan aure ki ba yanzu. Ka ga wannan wani abu ne mummuna sosai.
To yanzu ya menene kiran ka ga al'umma domin su taya ka da addu'a, da kuma ita kiran ka ga ita idan ta ga bidiyon nan domin ta tabbatar cewa tun da gashi ka fito idon duniya ka tuba har cikin zuciyarka?
Gaskiya na tuba sosai, saboda kirana ga al'umma, duk wanda yake da ra'ayin yaudara babu kyau. Zai wuya ka ga mutum ya fito ya ce ya yaudara mace, saboda mutane da yawa suna amfani da daman mata daga sun ji cewa mace na son su ko su celebrity ne ko suna da 'yan canji, kawai za su yaudara mace. Ba za su damu da irin halin da za ta shiga ba, da irin wahalan da ta sha ba, da irin matsalolin da ta shiga ba. Wannan kiran ne nike yi ma mutane, don Allah ku daina yaudara, saboda yaudara wani abu ne wanda baka san yanda zai kaya ba ko yanda ƙarshen shi zai kasance ba. Saboda za ka iya yaudaranta daga baya ka zo kana da ka sani ka shiga wani cikin wani irin masifan da ba ka iya cire kanka ba. Saboda irin wannan kes ɗin sai ka shiga wani bala'i ka rasa ma me ke damun ka, baka san cewa ka bar baya da ƙura ba. Wannan abin na mun ciwo sosai. Wannan dalilin yasa na fito midiya saboda al'umma su sani cewa dan Allah duk wanda ya gan bidiyon nan zai iya kai mata ya ba ta haƙuri, ya ce mata ni yanzu na tuba, kuma da gasken gasken insha Allah zan aure ta with all my heart in Allah ya yarda.
To amma cikin bayanin da aka maka baya an ce idan baka aure ta ba akwai damuwa sosai.
Gaskiya damuwa 50% ta gaya min cewa akwai damuwa, ko ta riga na aure ko ni in aure ta. Saboda duk wanda zai aure ta a duniya, azin kawai za ta aure shi ne, amma ba zai kai yanda ni irin ni yanda take so na, zaluncin da na mata abin yana taɓa ta sosai. Saboda ko bacci za ta yi na zama mata irin wani abin da dole sai ta tsine min, ta maida abin kamar ibada.
To al'umma dai kun dai ji yadda shi wannan Sadiku ɗin ya haɗu da bokanya inda take cewa ya koma wani tsohon budurwar shi. Idan bai koma wajen.